Gudunmuwan mu yau a gurguje shine wani littafi shi ma wannan rubuta akan at-tarbiyya al-islamiyya, tarbiyya ta tsarin addinin musulunci. A da na yi niyyar a zo da shi a buge kamar yadda muka rubuta wannan don raba wasu mutane, sai shawara ta to cewa a dai bari shi ma sai zuwa gaba insha Allah a fidda shi littafin shi domin ya kasance ainihin magana kan tarbiyya kawai. To kasancewar littafin yana ɗan tsawo, ba duk abin da a ciki zan ɗan ɗebo ba, zan ɗan dai tsokani ne kawai akan 'yan wasu abubuwa da ke cikin littafin muhimmai akan abin da kamata mu kula da shi. Don haka ba dukkanin abin da zan karanta da larabci zan fassara ba, sai dai wasu 'yan abubuwa kaɗan daga ciki. Alhamdulillahi alladhi arshada al-khalqa ila akmal al-adab, fataha khaza'in rahmatihi lil mu'minin, fa'arraqu al-haqiqa wa talabu as-sawab, itarahum fawafaqahum li irshad awladihim wa tarbiyatihim, fasaru ulul hikmi zawal albab. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بأجل العبادات وأكمل الآداب، وصلى الله وسلم على أبلل المؤدبين والمعلمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي الحكمة والتربية الإسلامية وهم الأبواب. وبعد، اعلموا أن مسؤولية التربية تقع على عاتق الآباء والأمهات والرؤساء والمدرسين والأولياء. Shine musan cewa ita tarbiyya tara ta ne akan haƙƙin wato uwaye maza da mata, don su ne farkon waɗanda suka hayyama, sannan shugabanni masu mulki, sannan malamai, sannan ma'abuta al'amura daban-daban kamar malamai masu wa'azi, a sannan masu karantarwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala amarna bi inqaz alaina minan nar, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bayyana lana bil hadith sahih kulluna ra'in mas'ulun an ra'iyati. Allah ta'ala a cikin alqur'ani mai girma ya muna bayani akan tarbiyya. Annabi rama shi ma ya zo da maganar tarbiyya a hadisai, kamar zanta Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, har ƙarshen aya, cewa ya waɗanda kuka yi imani ku tsada kun ga iyalanku daga wuta. Da zanta annabi sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, cewa dukkanin mu makiyaya ne kuma za a tambaye mu akan kiwon da an ka ba mu. Can gaba kaɗan a ciki sai muka haɗa ina cewa wato ainihin da wannan yana bayyana gare mu annal insana mas'ulun an tarbiyati auladihi wa ibadihim anin nar. Dan adam za a tambayi tarbiyyar iyali ne da kuma hanyar da nisanta su daga wuta. Sannan kuma daga cikin mai bayanin cewa ita tarbiyya amana ce, wato wanda ya kamata mutum ya fara kulawa da kai ne, sannan bayan ya kula da kai ne sannan ya dawo ya kula da ainihin iyalai ne. Wato kuma tarbiyya tana fara tun mutum yana ɗan ƙararramin yaro, tun wajen auro mai uwa za a auro mai ta ƙwarai, sannan wajen shayarwar mamama. Allah subhanahu wataala bai ƙyale ainihin matsalar tarbiyya ba. Don shi an malamai risala ke cewa a kula da tarbiyyar yara. Wa alamu anna haylal qulubi aw ahalil hayr wa arjal qulubi la ghayr ma lan yusrik shar ilay wa awla ma uniya bihi an-nasihun wa raghaba fi ajri ragibun isal al-khayr ila qulubi awladil mu'minin. Wannan yana magana akan yara suna ƙanana za a tabbatar da addinin musulunci a cikin zukatansu. Duk wanda zai kai 'ya'yansa wata ƙaramar makaranta ta naziri, to ya kula da kuma ya kai su makaranta suna ƙanana domin kula da sha'anin addinin musulunci. A cikin wannan zancen Allah ta'ala akan ladabi akan shayarwa mamma, sai da Allah ta'ala magana akan ka'idar shayarwa, wal walidatu bina auladahunna hawlaini kamilaini, ha inda Allah ta'ala ya magana akan wato su za su ciyar da 'ya'yansu, cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ha inda Allah magana uwar da uba kasu cuta ma ɗansu, la tudara walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi, kuma kada wani su ya cuta ma ɗan uwa akan abin da shayi wannan, da cewa Allah su yi shawara tsakanin su. Can zance ne fa in arada fisalan an tarabin minhuma wa shawurin fala junaha alaihima, har dai inda Allah subhanahu wataala wato ainihin a cikin alqur'ani mai girma bayan gama shayarwar yaro ya kira akan yadda ya kamata a yi tarbiyya ta kulawa da iyaye, ya kulawa da tarbiyya ta aqida. Can inda Allah kawo mara tarihi annabi Yaqub inda ke magana da iyayensa cewa wato mi za ku bauta ma bayan na wuce, suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Ashe aqida ka tabbatar da 'ya'yanka musulmai ne ita ce ainihin aqida ta farko. Bayan ta sai wato tabbatar da su akan ibada kamar sallah, kamar can Allah ta'ala da cewa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Daga nan kuma sai tarbiyya ta tsarin shige da ita yaranka da fitarsu da tafiyarsu, kamar ta inda Luqmani ke magana cewa ya bunayya innaha in takum misqalu habba min khardal Fatakun fi sakhrati aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya bunayya aqimis salat wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur wa la tusayyir haddaka lin nas wa la tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wa qasir fi mashika waghdud min sautik inna ankara al aswati la sawtul hamir. Wannan yana ba shi har tarbiyya, in zaka tayya ga yadda zaka yi tayya, ga yadda zaka yi mu'amala, ga yadda za ku yi kaza. Haka nan ma kulawa da 'ya'yanka. Annabin Allah Yaqub ya ce ma 'ya'yansa da za su yi ta to kowane ku caccanza hanya. Ma'ana duk dai wannan uwaye su kula da tarbiyya ta 'ya'yansu a ɓangarora daban-daban na kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu. Saboda haka dukkanin magabatan musalaf ba su gushe ba suna koyar da 'ya'yansu da kai 'ya'yansu makaranta, domin makaranta ce kawai wadda ita ce za ta kulawa da tarbiyyar 'ya'ya cikakken kulawa bayan tarbiyya ta uwaye. Bayan wannan takaitaccen magana sai abu na gaba, duk dai wannan ina yi ne a gurguje. A wannan littafin mun shigo da magana akan hali da muka samu kanmu ciki na tsirecin 'ya'ya mata da kuma maza aure. A wannan muna magana akan ayyuhal muslimun ya rijal islam ittaqullaha ta'ala wa qumu bima awjaba Allahu alaykum min ri'ayati awladikum wa ahlikum wa qumu biha 'ala al-wajhi al-akmal khususan bin nisa fa inna an-nisaa yahtajuna ila ziyadati ar-ra'aya la'annahunna naqisatun fil aql wa naqisatun fi ad-din kama akhbara bidhalika sayyidul mursalin wa man la yantiqu 'anil hawa فالمرأة قاصرة النظر والتفكير ونظرها لا يجاوز قدميها وتفكيرها مضطرب لا يقر على شيء. Magana akan a kula da tarbiyyar 'ya'ya, domin su mata su ya kamata a cika da kulawa da tarbiyyar su. A cikin nan mun yi magana akan fitan mata ta tsaraici. Yau za ga ɗaya kana fita da guntun sikel, mata kana fitowa da ɗan gyale, jikinta ga hili. To abin kulawa shine kulawa da manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhulna aljannata wala yajidna riha. Manzo Allah na ba da misalin matan da in sun sa tuwa kamar ba su sa ba, ba su jin aljanna, ba su jin kamshinta, saboda tuwahin sakakki ne. Bayan mun ƙara wannan magana muka shigo da irin bala'in da an kawaye gari yanzu ciki na irin wannan fitar da mata ke yi, cewa lalle lalle laqad asbaha mushkilatun nisa'i mushkila hadira. Mushkilan mata halin da ake cikin yanzu ta zama hadari. Mata suna jan maza, maza suna jan mata. Don haka da malamai da uwaye wajibi na wannan matsala a ba ta cikakken kulawa. Bayan wannan bayani da muke na wannan matsalan mata, muka haɗu a kai fitan mata kasuwa da ma'aikacin da yanda mata ke fita tsiraici da yanda waɗannan abubuwa suke faruwa gare su, wanda wannan matsala ce ba abin da za mu ce mata illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ƙara wannan muka zo da ayoyin Alƙur'ani cewa wala yubdina zinata wannan illa ma zahara minha. Ko mace ta yi ƙawa ta bayyana ƙawarta sai irin wani abu mai ɗan iska zai jaye ko kuma ga iyayenta kawai, cewa wala yubdina zinata wannan illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har ƙarshen waɗannan ayoyi. Irin waɗannan abubuwa ne kamata uwaye su mai da kulawarsu. Bayan mu yi waɗannan matsaloli sai muka haɗo da cewa fanzuru ma ya qaw min al-badala ba'da kulli salatil eid min salatil eidain, eid al-fitr wa eid al-adha, min fathi amakin al-badala, khuruj an-nisa'i bi siyab raqiqa bila hijab, wa kasratu rukub an-nisa'i al-jawwala, wa dukhul as-sayyara ma al-ajanib wa ru'asa'i wal aba'i wal ulama wa kaza. A taƙaice bayan sallah ko lokacin sallah, kitan mata da suke yi da maza ana lalaci, da buɗe gidajen ɓanna, da buɗe gidajen ɓanna. Muna kira ga hukuma ta ƙara ɗaukar irin wannan matakin da kuma ƙara ba da cikakken mataki ga irin jama'a na Hizba, domin Hizba ta ƙara ƙarfin ƙara ɗaukar cikakken mataki a kan irin wannan abubuwa, domin musibu da bala'uka su rage mura. Domin matsayin irin waɗannan abubuwa na faruwa, to musibu da bala'uka ba za su bar fita a cikin ainihin gidaje ba. Bayan mun ƙara waɗannan bayanai sai muka shigo matsala ta gaba akan adararul hamr wal muhaddarat. Duk wannan ina yi gurguje ne, haɗurran giya da abubuwan ƙwaya waɗanda su ma yanzu matsaloli ne muna ciki. Saboda haka wato laqad ba su jami'ul ulama'i sawa ulama'u din aw ulama'u tibbi aw akhlaq aw al-iqtisad, malaman doktoci da malaman ɗibbi, malaman economic, malamai wato na addini sun tabbatar da giya matsala ce gare su. Malaman addini ne sun tabbatar da haramun ce da nassin Alqur'ani, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Malaman doktoci kuma sun kawo wato tana lalata anta, tana lalata suke, sannan kuma tana kawo matsala. Malaman economic sun kawo giya ita ce mafi ɓata dukiya ta al'ummar musulmi. Sanadiyar wannan muka shigo da yau irin kayan ƙwaya, sai a ga yaro ƙarami ya zan ɗan ƙwaya, kana gani ne mai hankali bi da hankali. Yau mata ƙanana sun zan yan tutulin, yau matan aure suna shan waɗannan ƙwayoyi. Saboda haka wajibi na uba kana tarbiyyar ɗanka, amma za ga ɗanka ya faɗa musu miyagun abubuwa baka sani ba. To wajibi na uwaye da malamai masu karantarwa su mai da hankalinsu.
Sannan bayan wannan muka zubo bayanai akan haramcin giya da haramcin kayan ƙwaya da haramcin kayan shaye-shaye, da yadda suke lalata tarbiyya ta ɗan adam, da yadda matasa a nan ku ne mafi yawa matasa ne ya kamata yaro shi karatun zamani da na boko shi amfana. Duk wanda kaga ya zama ta tsaya, shin wani babban mai mulki ne, ko basarake ne babba, ko wani ɗan siyasa ne, ko wani malami ne mai wa'azi, ko wani babban mai kuɗi ne, ba kayan shaye-shaye da abubuwa an gabansa ba da ƙwayace-ƙwayace. Hanyoyi ya bi na tarbiyya da tsarin da ƙwaƙwalwa sai da hankali ne har yayi karatu ya cimma matsayin. Duk wanda zaka gani da wani abu, sai kai ma ka tsaya ka aje hankalinka ka bi irin waɗannan hanyoyin domin ka cimma wannan mataki. Waɗannan hanyoyi ne? Sai a rage shaye-shaye, sai a daina gaba ɗaya, sai a kama roƙon Allah, sai a kama bai ɗau wasu abubuwan hanyoyi. Su kuma shugabanni masu mulki sai su ƙara taimakawa da hanyoyi na buɗe sana'o'i. Akwai wannan ɗaya daga cikin 'yan kasuwa, Yusha Ofanata, ni ban ma san shi ba, amma irin yadda yake taimaka ma matasa, ɗaruruwan matasa ya yaye su iya ayyukan hannu. To kai ma ko baka da mai aiki, ka je ka bi aikin kahinta, ka je ka bi kanikanci, ka je ka bi kaza, ka samu wasu ayyuka da za ka yi. Allah shine mai budawa. Duk cikin wannan dai muzakkira mun zo da abin da ke haramtawa, sai da mu yi magana akan haramcin sai da kayan ƙwaya. Yau 'yan kasuwa sun koma 'yan ƙwaya, wai ba a samun kuɗi sai kayan ƙwaya. To duk wannan mu yi bayani akan haramcin shan su da sai da su da haramcin wannan dukiya ta su. Bayan mun ƙara waɗannan bayanunuka a taƙaice akan abin da shayi wannan, sai muka shigo magana akan yadda ya kamata matasa su ba da cikakken tsarin su akan wato kulawa da zuwa makaranta. Sanadiyar wannan ne wannan cibiyar da'awa ta Malikiya, saboda yau ci gaban da ake samu ta annan tana ƙoƙarin bayan ta gama gina cikakken cibiyar da annan ana ginawa a bakin makaranta, bakin ƙofar Atiku. Allah ya saka waɗanda suka sai wuraren da muwadi da mafi alkhairi. Tana da wata cibiya can gaba da za a gina ajujuwa akan matasa kawai, waɗanda ba abin da za a cusa musu illa aƙida cikakkiyarta da kuma cikakken ainihin koyarwa ta sha'anin addinin Musulunci domin 'ya'yan musulmi su fa'idanta. Ba zan manta makarantar mu yanzu aka wadda ke Minannata, Amurka Malikiya ta Minannata, shekara guda da ake zuwa biyu muke fata insha Allah za mu yaya akalla ɗalibi kusan guda 300 waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma bisa ga hasashen da muke yi. Wannan duk tsari ne domin ci gaban matasan da ake tare da su, kada a ga kawai a'a, wannan da'awa za ta jawo cikakken ci gaba ga abin da shaye matasa akan sha'anin su na ainihin addinin Musulunci. Wannan nasiha kenan wadda ta shayi wadda muka saba yi a kowace shekara. Bayan wannan